Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Kana so ka ce ka fi Allah da Annabi sanin me ya kamata? Martanin Naziru Sarkin Waƙa ga Gwamna Nasiru El-Rufa'i. Fitaccen mawaƙin Hausa Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙa, ya yi zazzafan martani ga Gwamna Nasiru El-Rufa'i a kan matsalar fyaɗe, kan cewa Nasiru El-Rufa'i ya buƙaci a dandaƙe wanda duk aka samu da laifin aikata fyaɗe. Kamar yadda jaridar BBC ta rawaito, Gwamna Nasiru El-Rufa'i yana so a riƙa wa masu aikata fyaɗe dandaƙa. Gwamnan jihar Kaduna ya ce babbar hanyar magance matsalar fyaɗe ita ce yi wa masu aikata laifin dandaƙa. Ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gudanar ta bidiyo ta manhajar Zoom a ranar Asabar. An yi taron ne da nufin lalubo hanyoyin magance matsalar fyaɗe da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a ƙasar. Gwamnan ya ce cikin harshen Turanci wanda da shi aka gudanar da taron, "Remove the tools", wato a cire kayan aikin. Sannan gwamnan ya ce a jiharsa ta Kaduna an samu ƙaruwar fyaɗe, inda aka yi wa mutane 485 cikin ƙanƙanin lokaci a baya-bayan nan, kamar yadda alƙaluma suka nuna. Bayan wallafa wannan labarin sai Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa hoton Gwamna El-Rufa'i tare da yi masa zazzafan martani kan cewa a cire kayan aikin. Idan mazakuta ake nufi, wannan bai kamata ta fita daga bakin wanda ya san Allah ba. Kuma addinin Musulunci bai ba da wannan damar ba, hasali ma duk dokokin duniya ba su ba da ba, bai kuma kamata muna fito da dokoki irin wannan ba. Duk tausayinka ga bawa ba ka kai mahaliccinsa ba, amma bai umarni da hakan ba. Kuma duk sonka da gyara ba ka kai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ba, amma bai ce haka ne ya fi ba. Kana so ka ce ka fi Allah da Annabi sanin mai ya kamata ne? Ya kamata ne ka ƙaddamar da shari'ar Musulunci a garinka, shi ne muka san kana so a yi gyara. Amma ana shaye-shaye, ana shirka, ana yawo tsirara, ba mu gyara ba, to meye zai gyaru? Mu bi Allah kawai shi ne zai sa a ga daidai. Allah ya sa mu dace, amin. Ku sani ba wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa sai wanda Allah ya so.